Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Amina Awal. Babban taron limamin kocin Katolika na Najeriya, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na biyu, jagoran Jama'atul Nasrul Islam, da wasu gwamnatocin jihohi da ƙungiyar masana'antu ta Najeriya sun caccaki gwamnatin tarayya kan gazawarta na magance tashe-tashen hankula da kuma rashin tsaro a ƙasar. A jiya ne aka bayyana cewa kashe-kashe da wasu nau'ikan rashin tsaro sun yi sanadiyyar kashe-kashen zuba jari a ƙasar nan, inda masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare suka ƙaurace wa jihohi 24 a shekara ta 2021. A jiya hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar da bayanai wanda ya nuna cewa Najeriya ta samu dala miliyan 698.7 daga hannun jari kai tsaye daga ƙasashen waje a shekara ta 2021. A cewar bayanin daga NBS, FDI da aka samar a shekara ta 2021 ita ce ƙasa mafi ƙaranci da aka samu cikin shekaru 10. Ƙaramin ministan ilimi, wato Emeka Nwajiuba, ya ce ma'aikatan jami'o'i da ke yajin aiki da suka hada da ƙungiyar malaman jami'o'i, kwamitin haɗin gwiwa da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da kuma ƙungiyar ma'aikatan ilimi da ba na ilimi ba su ne ma'ana kuma magiya saboda rufin jami'o'in faɗin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da yajin aikin ƙungiyar ASUU ya shiga kwana 50 a yau. A halin yanzu dai ƙungiyoyi na yajin aiki saboda gazawar da gwamnatocin tarayya ta yi na cika yarjejeniya da aka kulla da su. Nwajuba, a wata hirar da ya yi da ɗaya daga cikin wakilanmu, ya bayyana cewa rashin gaskiya ne ƙungiyoyin ƙwadago suka shiga yajin aiki saboda haƙƙin da gwamnatoci za su ba su. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Ministan yaɗa labarai da al'adu, wato Lai Muhammad, ya bayyana matatar man Dangote a matsayin wani aiki da zai kawo sauƙi ga harkar man fetur ba a Najeriya kaɗai ba, har ma da sauran ƙasashen Afirka ta hanyar faɗaɗa shi. Da yake magana wani rangadin da maneman labarai suka yi a na gangar 650,000 da ake yi a kowace rana, dala miliyan 19 a Ibeju Lekki a jihar Lagos. Muhammad ya ce matatan za ta zama mai sauya wasa da zarar ta fara aiki. Minista, wanda ya koma zagaye na rangadin kamfani taki na Dangote na dalar Amurka naira biliyan 2.5, ya ce ayyukan matatan za su ƙara haɓakan tattalin arzikin Najeriya. Ya ce bayan ziyartar wurare, mutum zai iya cewa Dangote ke jagorantar juyin juyin halin masana'antu a Najeriya zuwa zama na irin wannan babban masana'antun kamfanonin, kamar yadda kamfanin takin zamani na Dangote da matatar ta samu ta hanyar inganta yanayi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samar. Babban Bankin Najeriya ta gargaɗi jama'a da su guji yin mu'amala da masu sanya hannu da shuni ba tare da izini ba ko kuma bisa ƙa'ida ba, waɗanda ke yaudara da damfarar jama'a da ba su ji ba tare da yin alƙawuran dawo da su jama'ar da ba su ji ba tare da yin alƙawuran dawo da su. Hukumar ta FSRCC tana son jawo hankulan jama'a kan yadda ake samun karuwar ayyuka masu gudanar da harkokin kuɗi bisa ƙa'ida ba, wanda ake nuna babbar haɗari ga amincewar jama'a da kuma kwanciyar hankalin tsarin hada-hadar kuɗi a Najeriya. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Shugaban ƙasar Peru Pedro Castillo ya kafa dokar hana fita a babban birnin ƙasar Lima a ƙoƙarinsa na bayan bayan nan na huce haushin zanga-zangar da ta janyo tashin hankalin mai da taki. Majalisar Zartarwa ta amince da ayyana dokar hana zirga-zirga 'yan ƙasa daga ƙarfe 2 na safe zuwa ƙarfe 11:59 na yammaci. Gwamnatin ta kasa rage farashin bayan da Rasha ta mamaye Ukraine ya haifar da tashin gwauron zabi na makamashi, abinci da taki a duniya.
Tashin farashin taki ya samo asali ne sakamakon takunkumin da ƙasashen yammacin duniya suka kakkaɓa wa ƙasar Rasha, wanda ke kan gaba wajen fitar da sinadaran potash, ammonia, urea da dai sauran sinadarai na ƙasa. Kotun Kolin Pakistan na duba sahihancin mataki ba zato na Firemiyan Ministan Imran Khan a ƙarshen mako na hana 'yan majalisar kaɗa ƙuri'an nuna adawa da shi, sannan kuma ya yi kiran shi da zaɓen gama gari. Mataimakin kakakin majalisar ɗan jam'iyyar Khan ya yi watsi da ƙudurin rashin amincewa da Khan da aka yi hasashe zai rasa, yana mai cewa hakan ne wani ɓangare ne na makircin ƙasashen waje da kuma saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Kotun ta ɗage zaman kotu mai mutum biyar ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan ƙasar ya dage da ci gaban shari'ar har zuwa jiya. Masanan harkokin shari'ar sun ce yadda kotun ta yanke hukuncin kan matakin na Khan zai iya yin babban tasiri ga dimokuraɗiyya a Pakistan, inda ba a samu wannan babban matsayin ba. Har yanzu minista ya cika cikakken wa'adi kuma inda sojoji suka yi mulkin kusan rabin tarihin ƙasar. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. A gasar cin kofin zakarun Turai da suka yi da Chelsea da suka samu rauni a ranar Laraba, Carlo Ancelotti ya fi kowa sanin yadda abubuwan za su iya canzawa cikin sauri a Real Madrid. Bayan dawowar mai ban sha'awa da Paris Saint-Germain, Madrid ta kasance cikin farin ciki, sun kayar da ɗaya daga cikin manyan Turai, sun wulaƙanta abokin hamayyar tattalin arziki. Ya kawar da Lionel Messi kuma da yawa sun yi imanin sun shawo kan Kylian Mbappe, sun kusan lashe gasar La Liga kuma ba zato ba tsammani sun yi kama da masu fafatawa a gasar zakarun Turai. Duk da cewa tana ƙara kuzarin nasara akan Celta Vigo ranar Asabar, amma darajar Ancelotti duk ya ɓace. Mai tsaron gidan Super Eagles Francis Uzoho ya bi sahun 'yan wasan biyu William Troost Ekong da Leon Balogun domin neman gafaran 'yan Najeriya biyo bayan gazawar da Najeriya ta yi na samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a shekara ta 2022 a ƙarshen wannan shekarar. Eagles ta samu ci 1-1 ne a hannun Ghana a wasa na biyu na wasan dab da na ƙarshe a filin wasan na Moshood Abiola na ƙasa da ke Abuja, amma sun kasa samun tikitin shiga gasar ƙwallon ƙafa mafi girma na kan ƙa'idan cin gidan, bayan da suka tashi babu ci a Kumasi a gasar farko. Uzoho ya taka rawar gani a wasan farko, inda ya zara wasu zarar zage don taimakawa Eagles su ci gaba da wasa har zuwa wasa na biyu, sannan kuma an ba shi kyautar gwarzo ɗan wasa. Sai dai mai ihun da ya yi karawa da suka yi a Abuja bayan da ya kasa ceton ƙwallon da Thomas Partey ya yi daga nesa ya ba Black Stars ƙwallo mafi muhimmanci a waje da ta kai ga samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Korar dai ta zama karo na farko tun shekara ta 2006 da zakarun Afirka sau uku suka kasa shiga gasar ɓace kolin duniya. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Amina Awal nake cewa assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai